Dan bai kamata a ce musulmi ya dinga kansa ba hula ba. Rashin adala da ake nema ta musulmi akwai buƙatar sa hula. In yana kansa ba hula sai adalarsa ta tabo. Ba a yadda da wannan. Ko musamman yanzu da wata hadara ta shigo mana daga wa'yansu wurare, za a ga mutum da hankalinsa ya saka riga cikakkiya da komai, zai tafi gaisuwar surukai, sai gashi da abokan kaf ba wanda yake da hula aka, ba mai hula aka. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Sannan makiya suna amfani da wannan na 'ya'yanmu da suke wannan, suna talla a duniya, suna haska wannan, suna cewa ai musulman ƙasar kurin raguwa suke, don da kuke gani ba hulan nan ba musulmi wanda suka fitar ga musulunci ne suka koma wani addini daban. Amma 'ya'yan musulmi ba su san illa suke wa addinin da wannan ba, sai zai kamar wayewa ce, ba wayewa ba ce, ba wayewa ba ce. Har zai gan sun zo masallaci, in liman ya ce sahun farko baya son ya ga marasa hula, sai a dinga zage-zage, ana ce a taƙawa hahuna. A zuci take, amma gaɓar ka sai ta yi aiki, ita ma an gane ka. Annabi alaihi salamu cewa liyali ne ulul ahlami wan nuha, sahun sallah wanda za su bi bayan liman, ulul ahlami wan nuha, masu hankali cikakku, kowa gan ya san mutane su za su bi bayana. Sun mallazi ne lunahum, sun mallazi ne lunahum. Ba shaka tafi ba ne addini, ba shaka tafi ba ne, a tsare ake yin sa. Saboda haka matasa ya kamata a shiga hayyaci, a shiga taitayi, kowa ya zama ya kiyaye abin da zai kare girmansa. Daga cikin hukunci da alkali kan yi a kotu, ai in wani ya cancanci hukunci, akan iya masa hukunci a ce cire hularsa kawai a ga ƙwallon kan ya yake na iya ƙarshen hukuncinsa. Shi gobe ba zai sake wannan abun ba, ba zai sake ba. Inda akwai yan uwa yanzu suna nan da rai, ko da yake iyayen sun rasu, wani babanmu mun riga mun san shi, yana cewa za a yi ɗaurin aure na abokinsu, ana yi gobe za a ɗaura auren, tafiya ta kama suka bi ta kusa da unguwar gidan yarinyar, sai tsautsayi ya sa aka ce ai sai abu a gaida sirikin. Abokai ana ta igimi, ana ta biki, ana zuwa aka gaida shi da daddare, gobe za a ɗaurin aure. Sai wani mai tsinin baki ce ka wannan ai shine sirikin naka wanda zai aure yar. Sai ce dan bariki ne daman kansa ba rawani a nan fa Kano. Ya ce la ba zan ba shi ba, auren da ba a yi ba kenan, ba zan ba dan bariki ba. Alhamis za ta yi, Laraba Alhamis a ɗaura aure da safe, sai aka fasa, ce ba zan ba shi ba. Ya dan bariki ne shi hula ma bai yadda da ita kaɗai ba ai. A wancan lokacin haka rayuwa take. Kullum kusan baya muke komawa, muna ta ci gaban mahaƙi rijiya, yana ƙara zurfi, yana ƙara zama kawai ci gaba yake, ko ci gaban sarkin baka, yana ƙara barin gari, yana ƙara ninkuwa cikin daji, to shi a gurinsa shine ci gaba. To yanzu haka muke ta yi. Kuma yana cikin sharrin Yahudu. Akwai sai da ƙurbi ya rubuta littafi ma'arakatuna ma'al Yahudi, wato gwagwarmaya da wato aran gama tsakaninmu da Yahudawa. To su suna ta ƙoƙari su shige mu su rushe al'ada, sai a ga kamar ci gaba ne al'ada ko a rabu da ita. A'a, yawan al'adu na mutane suna riƙe musu ƙiyamu, kyawawan halaye su ake. To wannan addinin namu, in kullum aka karanta amanar rasulu sai na girgiza. Kalmar ƙarshe, fansurna alal qaumil kafirina. Ba mu san zurfin kafirci da kin da yake wa musulunci ba, shi sa Allah ya ajiye mana wannan ba sani ba. In mutum ya karanta muzakkira ta Mustahamfas, ya rayu tsakanin Tehran da Baghdad shekara 25, da shi yake azumi, a asham, a komai, a yi sallah, amma kafiri bai musulunta ba. Leƙen asiri ya shiga na musulmi, amma abin da aka sa shi ya bincika abin da shi ne sirrin ƙarfin musulmi, in ya gano ya yi ƙoƙari ya sauke su daga kai.
To da ya je ya biye, sai ya gano babban abin da yake da ƙarfi a cikin musulmi shine al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari, da Allah ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihuna. In dai akwai wannan, to baran da musulmi za su lalace. Da ya gano, sai ya wuf ya fito da wata al'ada ta ba kabarin mu ɗaya ba. Wannan sharrin Mr. Hamfas ne. Har yau a Kano ma ana yin wannan. Da ka ce na gyare, sai ce ba kabarin mu ɗaya ba, karbu da ni. To ya san al'umma ta tabaka ta lalace, komai zai rikice mata, duk mugun abu zai shigo ko ba za a iya kau da shi ba. So wanda za a gaya gaske sai ce ba ruwanka da ni, kabarinka daban, nawa daban. Mr. Hamfas ne iya wannan. Da ya gama rayuwar, sai rubuta report ya kai wa kamfan ko hukumar da ta saka shi a Ingila. Da ya kai musu, ya rubuta report, sai ce amma fa ne aiki. Sai sakataren hukumar ya ce aiki mai kai irin kamun tura ya fi 20,000 kuma sun yi aiki irin wannan. Sama da 20,000, kowanne ya shiga tana ya yi aiki irin wannan. Kowanne ya duba abin da ya samu ya sauke musulmi a kai. Shi yasa Ubangiji ce fansurna alal qawmil kafirina. Ko muna bacci, amma kuɗi suke kashewa da mutane da komai. Kullum ana yakan musuluncin, ana rarake shi. Mu kuma muna ta ganin kamar daidai muke kai, muna ta baccin kasa. Mafi yawan rayuwar mutane a yau ba mai tafiya akan gwadabe da tunaninsa na kansa, tunanin waɗansu tsirari ne kawai aka canja akalar duniya ake tafiya a kai. Mutane suke tsammanin wayayyu ne, amma ba wayayyu ba ne. Shi ne wannan, shi ya ja mana shiga cikin irin waɗannan abubuwa. Makirci ne iri-iri, kullum a kansa ake, kullum a kansa ake. Ana ta wayar da kai na ƙarya, ana ta wane ne, ana ta ƙoƙarin spreading ɗin pornographic abin nan literature, ɗabi'u marasa kyau a fina-finai wanda aka yi su fara. Ka san fara da gayan fara da nono da ruwa ake haɗa ta. To duk fina-finan da suke tsara su, za ka tarar sex, crime, sex, money, money mix, sex, crime, money mix. Akwai koya zina, akwai cusa mutane mutukar son kuɗi, sannan akwai kuma koya mutane da za a dinga aikata miyagun ayyuka. Duk abin da ka zauna ka kalle scenario din, sai ka tar akwai wannan. To haka ake ta mana, haka ake ta mana. Tamatin da aka cire al'amuri bil ma'ruf na anil munkari, to dole banna ta shiga. Ko ana ganin a saki al'ada wannan shine wayewa, to amma makircin Yahudi ne. Sai Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.